وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma babu, ‘yan uwanmu masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a yau goma sha nawa? 17 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, kuma ya dace da 3 ga watan biyar a watan shida, miladiya 2026. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajul Wusul, manzuma ce a cikin usul fiqh na Malam Abu Rufaida hafizahullah. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya a jiya. Wannan shine karatu na uku. Jiya mun yi karatu biyu, zama na ɗaya da zama na biyu ba, insha Allah. Malam ya ci gaba da cewa a baiti na 75 kenan: والعام أصله على العموم في ألفاظه كمن وما فلتعرفي. Malam ya ce wal'amu, lafazi am, wanda am a luga ashamil, gamamme, ko almustagriqu li jami'i ajna afradihi kenan. Min kaga akwai hasru ko ba hasru? Yasa ce min gairiwa hasrin, sai ka kawo wannan a cikin ta'arifin, babu iyaka. Shine am, kowa ya shiga, babu iyaka. Ko miliyan nace maka malam, miliyan, wannan ba am ba ne fa, saboda da an je miliyan za a tsayawa a nan. Miliyan ɗaya da ɗaya ya tashi daga miliyan. In na ce maka ma biliyan, ba am ba ne, saboda da an wuce biliyan an shiga am. Saboda haka am lafazi ne da yake ya mamaye duka ɗaiɗaikunsa, amma babu iyaka. An fahimce ni? In ba kuma ta ba, a jiya na ɗan mana ishara zuwa ga lafazin am da kuma khas da al'amul makhsus da al'amul ladhi urida bihi al-khusus. In ba manta ba ko a jiya mun dan yi bayani kenan. Lafazin am lafazi ne wanda yake nuni akan gamewa baki ɗaya. Yasa nace muku yana da siyag guda bakwai a jiya, in ba manta ba. Nace daga ciki akwai abin da lafazi da ke nuni akan umumi shi kansa. Nace mu kaman kullu, jami'u da sauransu ko. Bayan nan akwai asma'u shart, su ma suna nuni akan gamewa. Yanzu da Allah ya ce man amila salihan min zakarin au, kowaye ya aikin nan, man ɗin nan kaga ismu shart ce ko? To ta shafi kowaye ma ya aikin alkhairin, namiji ko mace. Akwai misali asma'ul istifham, an gane, su ma duka suna cikin abin nan. Kamar misali a faman ya'tikum bima'in wa, kaga faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da wani ruwan? Kaga nan waye, ko waye, ko ma waye, waye ya isa, ko ba gaskiya ba? Madha ajabtum, madha, wani irin amsa kuka bayar? Kowace iri ce ku faɗa. Wannan am ne, madha, domin istifham ne. Istifham kuma yana nuni akan gamewa ko? Yawwa. To daga nan kuma kana da irin annakira, ita kuma wannan zaka yi ta amfani da ta, annakira fi siyaqi sharɗi, annakira fi siyaqi istifhamin, annakira fi siyaqi annafi. Ita nakiran za ta yi ta dawowa kenan. Annakira in ta zo fi siyaqi shart tufidul umum. Man ta'allaka tamimatan, kaga tamimatan nakira ce fi siyaqi man. Wa ma min dabbatin, kaga ma nafiyu, min dabbatin. Hal indakum min ilmin, ilmin nakira, kaga nakira ta fi siyaqi hal, hal istifham, ko ba gaskiya ba? A ilahun, a ilahun, kaga ga a can istifham, ga ilahun nakira fi siyaqi istifhamin. To kaga wannan an nakira fi siyaqi sharɗi tufidu al'umum, an nakira fi siyaqi al-istifham tufidu, haka dai an naki, haka duka dai za ku ta fahimtar su wayannan duka tufiduwa al'umum. Misali, Allah dai samu dace. A jiya mun ishara zuwa ga asma'ul mawsula, nake jin muka ce su ma suna nuni akan gamewa. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bi, kaga allazi ko kowa waye ya shiga. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, ay lilladhi yakhsha, lilladhi yakhsha, liman yakhsha, ire-iren wannan. Walillahi ma fi samawati, kaga ma ai allazi, To duk wannan lafuzza ne da suke nuni akan umumi. In ba a manta ba, lafazi da aka mai ta'arifi da al-alif wal lam, al-mu'arrab bil alif wal lam, majmu'an kana aw mufradan, sawa'un jam'i ne ko mufradi, shi ma yana nuni akan wa? Akan gamewa, inda ya samu al-alif wal lam. An gane wannan ko? To yana nuni akan gamewa. Da al-ma'hud, idan al-ma'hud din am ne, shikenan inda ta shiga ma ya zama wa. Idan abin da ta shiga khas ne, shikenan shi ma ya zama khas, ko ba haka ba? Yawwa, amma nan muna maganan al ne al-istigraqiyya, kaman ka ce wa khuliqal insanu, al-insan nan istagraqat jami'a ajnasi wa al-insan, duk dan adam da ka sani an halice shi da'ifa, mai rauni. Wa iza balagal atfalu, nan kuma al atfalu, kaga can al insan mufrad ne ya samu alif da lam, al atfal kuma kaga jam'i ne ya samu wa? Ya samu al alif wal lam. To kuma dai wanne ka ɗauka dai duka an ga lafiya launi. Yanzu na muku bayanin al ahadiyya, na ce muku ya danganta da al ma'hud, wataƙila akwai buƙatar ƙarin bayani. Yanzu in ka ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikatis, ko wa idh qala rabbuka lil mala'ika, kaga al mala'ika haka, idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu fasajadal. Kaga yanzu can baya akwai kalmar mala'ika ya zo, idh qala rabbuka lil mala'ika, a can gaba kuma ya ƙara cewa fasajadal mala'ika. Wannan al'alif wallam da ke cikin al-mala'ika na menene? Kaga alci al'ahadiyya tana nuna maka mala'ikan da ke baya su ne mala'ikan da suka zo a gaba, tunda an faɗi mala'ika sau biyu ya fita. Amma anan am ce ko khas? Am ce al-ma'hud din. Idh qala rabbuka lil mala'ika, da ubangijinka ya ce wa mala'iku, an cire wasu? Am ne? To fasajadal mala'ika, al alif wal lam lil ahadiyya, to wannan am din na baya dai shine yanzu, shine ma'ana bi hasabil ma'hud. Idan alci al ahadiyya, to ya danganta da me yake bayan. In abin da ke bayan am ne, to am. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kaga rasula waye wannan? Annabi Musa. To fa asa fir'aunur rasul, al alif wal lam lil ahad anan, to wancan khas ne, to nan ma khas ne, tunda Musa ne can, to nan ma ar rasul din Musa ne kenan. Idan na bayan am ne, na gaban ma, idan na bayan wannan ma, shine ma'ana bi hasabil ma'hud, ya danganta da me aka faɗa a bayan. Fa idza kana amman, to wannan ma am ne, khasan khas ne. Sun kwanan fahimce ni ba dai a dunkule. Yawwa, to duka dai wa'annan suna daga cikin anwa'u na me sunan shi? Yawwa, anwa'u na al'am. An fahimta ko? Anwa'u na akwai al li bayanil jinsi, ba istigraqiya ba fa, li bayanil wa jinsi, wannan ba ta game dukkan ɗaiɗaiku. Kamar yanzu ka ce ar-rajulu khairun min al-mar'a, ar-rajulu khairun min al-wa, nan kana nufin jinsin wa? Namiji ya fi alkhairi akan jinsin wa? To wannan ba ta mamaye dukkan, za a iya samun wasu matan sun fi wasu mazan, za a iya samun mana, akwai ma ko? Eh, akwai ma wa'insu mata da yawa da suka fi wasu waɗin mazan. Ba ya ga wata ba malama, wani namijin kuma me to mara karatu ko jahili za ce. Baba, ka san wani lokaci mu dinga lura da alfaz masu ɗan taushi. Shi mai da'awa kullum so yake fa a zo wurin shi, ba ko da mutane yake. Lafazi mai ɗan taushi wani lokaci yana da muhimmanci. Mai da'awa likita ne, magani yake bayarwa ga masu hankali da mahaukata da marasa lafiya da kowa. To saboda haka alfaz masu taushi wani lokaci suna jawo maka jama'a, sai a saurare ka a ji wani sako kake ɗauke da shi, sama da lafazi mai wa. Yawwa, yanzu in aka ce mai ilimi dawa da jahili, sai ka ji kalmar jahilin ta yi nauyi, jahilin ma sai ya tashi bar majalisin. Ba sai a ce mai ilimi da mara ilimi duk ma me saƙon, wallahi duka ɗaya ne, amma dai waccan tana da ɗan daɗi.
Mara ilimi, ka kalle shi a hanya ka ce, "Ya mai girma jahili, zo mana." Yaya mara wanda bai yi karatu ba, dan zo mi magana, sai ya dan fi. Allah ya samu dace. To, ina jin mu tafi kawai a nan, ba damuwa ko? To, yanzu kuma da me ake aiki, da as da am ko khas? Asali yuhmalul wa am, idan har am ya zo makasus ko amun ne urida bihil khusus, to an fi son waɗin ai aiki da takasisin da ya zo, ko ba haka ba? Ko da an ce duka, to sai kuma aka ce banda abu kaza, to ya kamata ka cire wanda aka cire din. Wal amu asluhu ala umumi, shi am asali a bashi akan wadinsa, gamewansa, fi alfazihi, cikin lafazin na muku bayani, kaman man, ita man za ta iya zuwa a matsayin istifhamiya, za ta iya zuwa a matsayin shartiyya, za ta iya zuwa a matsayin mausuliyya, ismul mausul ba, duka za ta zo. Kuma kaji abin sha'awa, duk in ta zo din da me sunanta? Am ce dai duk dai. Wa ma da ita ma kaga ma za ta iya zuwa istifhamiyya, haka ne? Akwai ma sharɗiyya, kuma akwai mawa mausuliyya, ita ma da akwai ta ita ma. Kuma kowace ta zo dai me tana nuni akan ayam umumi ne. Falta'rif, wai ka san wannan. Wa yuhmalu al'amu, ana ɗaukan am idza ma yattasil bi khasihi, in ya sadu da khas, ana jina? To sai ya zama yanzu za a fahimci am ɗin akan wa? Akan khas. Sai na ce ka kira ɗaliban duka, kaga na ce duka, ga kalmar am nan a wurin duka, sai na ce banda wani. To yanzu in ka tashi kira, sai ka kira banda wani ɗin, ka fahimci wannan kalmar duka ɗin a matsayin ko da aka ce duka amma banda wa. Wannan shine yuhmalu al-am ala al-khas, wa yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad, wa yuhmalu al-mujmal ala al-mubayyan ko mufassal. Ya fita? To ala ayati halin sai ya ce wa taratan, wani lokaci, ka duba nan da ya ce idza ma yattasil, in ya sadu, bi khasi, da khas, wa taratan, wani lokaci, in yanfasil, idan ya zamo munfasil. Na yi bayanin ba wannan jiya, sai dai illa Allah ana buƙatan ƙarin tambihi. Na ce muku shi khas kala biyu ne, akwai wanda yake muttasil, akwai wanda yake wa ko muttasil. Kamar istisna'i, al-istithna galibi yana zuwa ne a tare. Innal insana lafi, to ci gaba kaji, illal lazina. Kaga a tare suke ko sun rabu? Suna tare. Wanda na ɗan yi bayanai jiya akan istisna'i na duka, istisna'in mafi yawa da ƙauli raji akai a jiya, in ba manta ba. Har na ce ana iya istisna'in baki ɗaya, na ce ba a yi sai dai in sifa ne ko? Ai dai ba a manta ba. Yawwa. To saboda haka istithna'i na daga cikin anwa na at-takhsisul muttasil. At-takhsis wane? Al-muttasil. Haka sharadi ma da kake gani, ash-shartu, domin in nace maka man amila salihan dakhala aljanna, duk wanda ya aiki nagari zai shiga aljanna, kaga nan duk wanda ya kowa ya shiga. Amma kuma sai nace man amila salihan, me sharadin aikin? Aikin ya zama nawa? Nagari. To wanda ya na banza fa? Ya fita daga cikin umumin. Kaga sharadi ko shakka babu yana daga cikin abin da ke yin wa kenan takasisi ko? Haka kun san akwai sifa. Sifa da ka kawo sifa yanzu ka ce kullu man ijtahada, kullu mujtahid, ina sifan take? Duk daga kalmar kullu, amma kullun za ta yi aiki ne akan wa kadai? Mujtahid. Wanda yake kaslan ya fita. To kaga nan da me kai takasisin kuma ka yi shi ne da sifa. So wani lokaci sifa na daga cikin hanyoyin dai da malamai suke bi wurin yin takasisi. Kun gane ko? Eh, duka yana daga ciki. As-sifa. To ƙarƙashin sifa din kaga akwai na'at da aka sani a nahawu, akwai badal. Kun gane? Shi ma yana ciki, akwai badal, akwai kuma hal duka. Kamar yanzu misali, mu ɗauki na'at ko mu ɗauki na'at, kamar a ce me, famimma malakat aymanukum, ku ci gaba ku ji, min fatayatikumul, ina na'at? Almu'minat. To kaga yanzu wacce ba mumuna ba ta shiga? A ta fita. Walillahi ala nasi hijjul man istada'a ilaihi, walillahi ala nasi hijju.
Kaga wannan hijjul bait ɗin badal ne. Sai ya ce man istada ilaihi, amma ga wanda ya sami iko. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istada. Ka kalmar man istada kaman yana wakiltan ala nasi ɗin can nake so in ce shine badalin, afwan. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a, sai wanda ya samu wa, wanda bai sami iko ba babu aikin hajjin wa, ba an cire shi ba kenan. Yawa, to wa man yaqtul mu'minan, muje muji. Yawa, kalmar muta'ammida me yake nuni? Ba hal ba ne, hala kaunihi kenan. Idan ba da ganganye ba fa, kaga bai shiga cikin narkon azaban nan ba, ba da bai shiga cikin narkon azaban nan ba. A dunkule ina jin mun fahimci wannan. Duk suna daga cikin al-mukhassisat kuma al-muttasila. To kuma ana samun al-mukhassis wanda yake alwa kuma al-munfasil, sai ya zama a nan an yi maganan, a wani wurin kuma me an fayyace. To wani lokaci yana faruwa da abubuwa uku, shine na muku bayani jiya: bil hissi ko bil aqali ko bil shar'i. Har na ce muku idan ya zama to bil hissi ko bil aqali, ana cewa khasun urida bihil umum, an wai amun urida bihil khusus, amun urida bihi. Idan ya zama bil shar'i, wannan shine sai ka kira shi al mukhassis al munfasil. Al mukhassis wa al munfasil in ya zo da nassi, kama a ce wannan ayan ta zo da abin a matsayin am, to sai wani hadisin can kuma sai ya kawo shi a matsayin wa khas, ko ba haka ba? To kaga yanzu an samu taksisi, an samu wane taksisi. Allah ya sa a dace. Yanzu hadithi ne ya ce fi ma sakati sama'ul ushur, duk abin da sama ta shayar za a ba da ushuri. Ka duba kalmar ma, na gaya maka a kowane halin ta amce ai, ko sawa'un ta zo shar'iyya ko mausuliyya ko istifamiyya, ba dai an bace. To yanzu aka ce fi ma sakat, kaga duk abin da sama ta shayar za a ba da 1 cikin 10 kenan, ba nisabi. Zahirin hadisin haka ne, ba nisabi zahirin hadisin. Kaga wannan am ne. To amma an ka koma wani hadisin daban, ka je ka lalubo shi daban, sai ya ce kuma ko la sadaqata kenan, babu wa zakka fi ma duna khamsati ausuk, a cikin abin da aka noma bai kai ausuki 5 ba. Kaga yanzu kuma an kawo nisabi. To yanzu kaga wancan ya ce fi ma sakati sama al-ushr, nan kuma an ce ba zakka cikin abin da bai kai ausuki 5 ba. Kaga an yi takasisi. To amma a wuri guda ya zo ko daban-daban? To kaga wannan munfasil ne, zuwa kai ka nemo khas din a wani wuri daban. Akwai kuma abin da nace muku hankali ne kawai, hankalinka da yaji zai gane cewa wannan banda abu kaza. Tudammiru kulli shay'in da na kawo muku jiya, bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa, iskan nan tana darkake komai. Muka ce hadda Allah, sai ka ce a hankalce bayan za a ce ta darkake wa. To kaga yanzu wannan amun ne urida bihi al-khusus, ko abin da yake ma mustahil, ba zai taba wa, ba ma zai taba yiwa ba. Ma'ana ba zai taba yiwa ba kenan, hankali ma yawa, a hankali ma ya riga ya kore shi, hankali ya kore a hankalce. Da aka ce Allahu khaliqu kulli wa, Allah ne mahalicin komai. Ina so kalli kalmar komai, komai am ne. Tambaya, Allah shine mahalicin komai, to Allah ma komai ne, Allah ma komai ne. Qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah. Kenan Allah ma shay ne ko ba shay ba ne? Qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah. To nan ya ce wallahu khaliqu kulli shay, Allah ne mahalicin duk wani shay. To tambaya, hadda Allah? Sai ka ci a hankalce ai ba zai yi. Kaga wannan hankali ma yayi takasisi. To kaga amun ne urida bihi wa kenan al khusus. To shi kuma da kace al mukhassis bi shar'i din, to ana iya samun takasisul qur'ani bil qur'an, ko takasisul qur'ani bis sunna, ko takasisus sunna bis sunna, ko sunna bil qur'an, domin duka shar'u ne, nassu ne. Ina jin ban so mu ta magana mai yawa saboda aikin da ke gaban mu da yawa, amma mu dan tafi a sukwane mu samu mu gama wannan manzun mu shiga wata ko. Yace wa yuhmalu al-amu idza ma yattasil bi khasihi, kaga wannan muttasil kenan. Sai ya ce wa taratan in yanfasil, kaga munfasil kenan. Ina jin dan na yi bayanin shi yanzu. To sai ya ci gaba ya ce wa mutlaqul lafzi idza ma quyida jara ala al-itlaqi fi ma usnida. Wa mutlaqul lafzi, lafazi wanda yake mutlaq, to ana fahimtar shi idza ma quyida, in aka mai kaidi, to jara alal itlaqi fi ma usnida, zai ci gaba da gudana ne mutlaq a inda aka jingina shi kadai. Amma inda aka yi Ƙaidi ban da shi kenan. Mutlaq idan ya zo a sake, bambancin mutlaq da am, shi am ya shafi gaba ɗaya ɗaiɗaikunsa ne duka, shi kuma mutlaq ƙwaya ɗaya amma ba ayyana ba. In na ce kira min ɗaliban nan, wannan me, mutlaq ne ko am? Am. Dalili, saboda dukkansu za ka kira duka. Amma in na ce kira min ɗalibi ɗaya, kaga ban fayyace shi ba. Yanzu a kira su duka ko ƙwaya ɗaya? Amma ƙwaya ɗayan wanne a ciki? Sai ka ce duk wanda ka ga dama ka kira, amma nawa? To kaga kira su su duka, wannan am. Kira min ɗaya amma a cikin su dukan, duk wanda ka zaɓa su dukan, amma ɗaya dai, wannan mutlaq ne. To shi kira su su duka banda Ayyuba, wannan takasisi kenan. Kira min ɗalibi ɗaya mai jar hula, wannan ƙaidi kenan. Wannan ƙaidi kenan, ba takasisi ba ne, ƙaidi kai, domin dama ƙwaya ɗaya ne, a ɗayan ne ka fayyace. Shi kuma wancan duka da ya shafa kowa da kowa, a cikin dukan ne ka fayyace. Mun gane bambancin mutlaq da am? To shine a nan mala yake cewa in za ka ɗauki misali, sai ka ɗauki faɗin Allah kawai game da baiwa da za a ‘yanta wurin kafara. Fatahariru raqabatin min qabli, a ‘yanta baiwa, ba a yi bayanin wace irin baiwa ba. Kaga wannan me shi? Mutlaq, domin ba duka bayin duniya za a ‘yanta ba, ƙwaya nawa ce? Can kuma fatahariru raqabatin mu'mina, kalmar mu'mina kuma kaidi ne kenan, a cikin bayin ma ƙwaya ɗaya, amma ƙwaya ɗaya ma wace? Mumina. Kaga wannan muƙayyad kenan. To ana yin kaidi in ya zamo sababi da hukunci ɗaya ne. Idan sababi da hukunci ba ɗaya ba ne, to sai kada a yi hamlul wa mutlaq alal muqayyad. An gane ko? Kamar yanzu misali, in an zo yanke hannun barawo, idan za a tsaya? Sai ka zo ka ce, eh to ina gani a tsaya a gwiwar hannu, a yanke hannun har gwiwar hannu. A ce hujja, sai ka ce saboda Allah ya ce, an gane ko, iza qumtum da ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal, yawwa, saboda haka wa aydiyakum ilal marafiqi, wai a wanke hannu zuwa gwiwarwa. Sai ka ce kaga a nan wurin alola Allah ya ce a wanke hannun zuwa gwiwa. To haka wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma, ba ai kaidi ba, to faqatu aydiyahuma ilal marafiqi. To ka ɗauko kalmar marafiqi na alola ka kawo a wurin sata, nan sababin ɗaya ne, hukuncin ɗaya ne, to kai kuskure a usulu. Ba za a yi hamdul mutlaq alal wa nan, ka gane ko? Ko taka wando ko taka riga ga namiji, sai ka ce ai tunda a hadisi annabi ya ce wanda ya tattaka wandonsa ko ya tattaka rigansa da girman kai, to za a ɗauko wannan kalmar girman kai din sai a kawo shi inda manzon Allah ya ce duk abin da ya ƙasar idan sawu yana wuta. Tunda a wurin ba a kawo girman kan ba, sai a ce a'a, nan ma kuskure ne, saboda sababin da hukuncin duk ba ɗaya ba ne. Shi wancan cewa aka yi wanda ya tattaka wando da girman kai, Allah ba zai kalle shi ba, Allah ba zai yi magana da shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi, kaji balbalin bala'in yayi yawa. Shi kuma wannan cewa aka yi kawai duk abin da ya kasa da idan sawu yana wuta, ba a kawo maganan girman wa. Narkon azaban ɗaya ne, hukuncin ba ɗaya ba ne. Hukuncin wancan ya fi tsauri, wanda ya yi shi da girman kai kuyala. To saboda haka sai ya zama to abu nawa ne? Abu biyu ne. Akwai tattaka wando da riga babu girman kai, kawai saboda saba ma sunna. Akwai kuma tattaka wandon da tattaka rigan da jin da tinƙaho da isa. To cikin biyun wanne ya fi girma? Na biyun ya fi girma, amma dukansu me? Dukansu laifi ne. Wayan da wasu ke sai su ni ba na takawa da girman kai, saboda haka hadisin bai shafe ni ba kwata-kwata. Eh, to shine sai aka ce ba istinbadin su ba daidai ba ne a wurin malaman usulu. Eh, Allah ya sa albarka. Wa hamlu mutlaqin alal muqayyadi, ana ɗaukan mutlaq ne akan wa? Akan muqayyad inda ittihadil hukumi. Kun ji karatu? Idan hukuncin ya zama nawa? Haƙƙan da gaske, ayyid ka karfafi wannan fahimta, kaga sai hukunci ya zama ɗaya. Wa mali ma'anan wahidin yahtamilu, duk abin da yake ɗaukan ma'ana ƙwaya ɗaya kenan, bai ɗaukan wata fassara in ba nawa? In ba ƙwaya ɗaya ba. Ya fita ko? To nassun shi ake kira da suna wa? Qul huwallahu, kace Allah ɗaya ne. Akwai wata fassaran ko ita kenan? To wannan shine nassi, nassi fan nassu. Amma duk da to kishiyar shi wanda yake ɗaukan fassarori da yawa, to falwa mujmalu, shine mujmali. Mujmali na ɗaukan fassarori da yawa, id domin ya hamilu al-akthara min ma'anan, yana ɗaukan sama da ma'ana.
To kaza yabinu, to amma yana bayyana min mubayyanin, daga mubayyan. Kul haka zaka faɗa haka. Kenan mujmal na iya bayyana daga mubayyan. Idan aka kawo mujmal, aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kalmar sallah na ɗaukar ma'anan addu'a. Kalmar sallah na ɗaukar ma'anan sallah mai ruku'u da sujada da sauransu. Kalmar sallah na ɗaukar ma'anoni da yawa. To nan da aka ce aqimus salata, ku tsaye da sallah, wacce ciki? To sai manzon Allah ya zo ya sallah mai ruku'u mai sujjada, ya ce ita ake nufi. To kaga yanzu ya zama wancan mujmal ne, wannan ya zama wa? Mubayyan ko? Saboda haka sai annabi ya sallah daki daki. Mahtamal al'amraini, akwai kuma wanda yake ɗaukan abubuwa guda nawa? Biyu. Bal ya mahiru, to ya kai gogagge, bainahumal arjahu, dole tsakanin ma'anan guda biyu a samu wanda ya farin jaye. To fa hawa zahiru shine zahiri, ɗayan ya zamo al-mu'awwal. Kun gane? Kenan az-zahir na tafiya tare da wa? Kenan muna da al-mujmal da wa? Al-mubayyan. Muna da kuma az-zahiru da wa? Al-mu'awwal. In nace wa man kana fi hadhihi a'ama, wanda ya kasance a duniyan nan makahu, fa huwa fil akhirati a'ama, a lahira ma makaho ne. Kaga a'ama na ɗaukar ma'ana sama da ɗaya, na ɗaukar ma'anan kafiri, na ɗaukar ma'anan wanda baya gani. To wace ma'ana ce da an faɗi kalmar a'ama ta fi shahara? Makaho. Wannan shine zahiri. Fassara a'ama da kafiri wannan mu'awwal ne, amma ya halatta a yi tawilin in akwai dalili. Kama a wannan ayan za mu yi tawilin saboda akwai dalili. Wa man kana fi hadi a'ama, wanda ya kasance a duniya kafiri. Kar ka ce makaho, ka ce kafiri. A ce malam kayi tawili, ka ce na yi din, amma ina da dalili, ku bi ni bashi. Ko ba haka ba? Dalili na shine faɗin Allah, fa inna la ta'mal abasar walakin ta'mal qulubul lati. Dalili na shine faɗin Allah, wa man a'rada an dhikri, to fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basiran fid dunya kenan. To kaga ashe basiran ne fid dunya kenan a ido, amma basirul a'amal qalbi ne, a'amal basira ne. Ana iya yin tawili in akwai dalili, ba duka tawili ba ne mazmum. Akwai tawili mahmud, akwai kuma mazmum. Shi yasa Allah ma ya yarda da haka din, yace wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilmi. In ka doke shi akan adafi ne, ba istinafiya ba. Ala ayati halin sai ya ce wa hamlu mutlaqin ala al muqayyadi inda ittihad al hukmi haqqan ayyidi wa ma li ma'anan wahidan yahtamilu, to fannasu amma jidduhu to fal mujmalu id, domin yahmilu al akthara min ma'anan kaza, yana iya ɗaukan sama da ma'ana nawa? Sama da ma'ana ɗaya. Kun ji wannan ko? Shine id yahmilu al akthara min ma'anan kaza, to yabinu, shi mujmali yana bayyana min mubayyanin, daga wa? Kul haka zaka faɗa haka. Mahtamal al-amrayn, duk abin da ke ɗaukan ma'ana biyu zuwa sama. Bal ya mahiru, ya kai gogage ko, bainahumal arjahu, to ai tsakanin ma'anan guda biyu akwai mafi rinjaye, shine fa huwa zahiru. Ma yuhmalu lafzu alal marjuhi, to abin da zai sa a ɗauki lafazin akan ma'anan da yake ba rajiha ba, marjuhiya ne. Kamar yanzu kun ce ma'anar raji shine makahu, marjuhi kuma shine wa? Kafiri ko? To abin da zai sa ka ɗauki kalmar a'a ma ba akan makahu ba yau, ka bashi ma'anan wa kuma? Kafiri. Min qarina, na wata alama da ka gani, mu'awwal, shi ake kira mu'awwal. Kenan ba a yin tawili sai da qarina. Yanzu kamar wannan ayan a hankalce me qarina? Wanda ya rayu a duniya makahu zai tashi a lahirawa makahu, sai ma ya fi ɓace hanya a lahira. Wa adallu, ai bai ma yi karo ba, sai an je lahira zai yi karo. Wannan a hankalce, dan na rayu yanzu a duniya makaho, a lahira ma sai in tashi makaho, bal ma a lahira sai na fi bacewa. Bayan cikin sahabbai akwai makafi, manyan waliyan Allah duk akwai makafi, malaman musulunci ga sunan su Kalun, su waye, duk makafi ne, su Shaɗibi, har Ibnu Umar ya makance kafin ya mutu, Ka'ab dan Malik ya makance kafin ya mutu. Yanzu duk wa'annan wa adallu sabila a lahira. Kai, fassarar nan fa karina ya nuna cewa ba daidai bace. To shine maganan. Daga nan dole an takura sai an yi tawili. Ballantana ko muna da wa Nassoshi ma da suke nuna Allah ya kira kafiri da suna makaho, afa anta tahdil umya, summun bukumun umyun. Ba damuwa kuka ce ma yuhmalu al-lafzu ala al-marjuhi min qarinatin mu'awwalun ib. Ka ji daɗi ya faɗin, ya kai mai basira, ya kai mai kaifin ƙwaƙwalwa. Ma dalla ko ma dalla lafzuhu ala ma nudiqa. Idan lafazi yana nuni akan abin da na faɗa, kamar ce maka shek, ka zama mai gaskiya, ka zama mai wa, mai ka fahimta nan, ka zama mai wa, mai gaskiya. To fa innahu al-mantuqu, shi da ake kira mantuq, abin da na gaya ma. Kuzma wutika, kai riko da abin da aka aminta da shi na ilimi. Mafhumuhu, to akwai abin da ake cewa mafhum. Faminhu, to daga cikin mafhumi ma yuwafiqu, akwai wanda yake dacewa, au akasu, ko kuma akasinsa. Mukhalif shine mafhumul mukhalafa, an gane? Mushaqiqi, wanda shi ya saba. To bari mana bayani da nace ka zama mai wa, mai gaskiya. Wannan mafhumi a manduki kenan, abinda na gaya ma. To kai a matsayinka na mai fahimta, mai hankali, zaka gane wani abu, shine kada kai ƙarya. Amma da ƙarya da gaskiya sun dace ko kishiyoyin juna ne? Kishiyoyi ne. To wannan shine mafhumul mukhalafa. Amma da nace ka zamto mai kyakkyawan ɗabi'a, ku ji karatun, ka zamto mai kyakkyawan ɗabi'a, sai ka zamto mai gaskiya yayi, ka zamto mai amana yayi, ka zamto mai haƙuri yayi. Wannan kishiyan wancan ne ko duka sun dace? Shine mafhumul muwafaqa, saboda duka sun dace da abin da aka faɗa. Sai kuma na ce ma ka kiyayi miyagun ɗabi'u, sai ka kiyayi ƙarya yayi, ka kiyayi cin amana yayi, ka kiyayi zage-zage yayi. Wannan shi ma mafhumul waye? Muwafaqa, saboda duka sun dace da abin da aka ce ka kiyaya. Amma ka zamto mai amana, sai ka zama maha'inci, wannan mafhumul waye? Mukhalafa ne. Ya fita? To kenan akwai mafhumi, akwai mafhumul aula ma. Kar ka zagi babanka, sai ka mai dukan tsiya. Ai kaga wannan kai kayi aula, aula bil tahrim. In har zagi haramun ne, min babi aula a haramtawa. Yawwa, shine mafhumul aula. Sai a ce fa min babi aula wa ahra wa ajdaru abu kaza. Mafhumul aula kenan. Kenan muna da mafhumul wa mukhalafa ko? To a ƙarƙashin shi akwai mafhumul shart. In kai ƙoƙari zan baka, to kenan in baka yi wa ƙoƙari ba, zan baka ba. Kaga wannan mafhumu wa kenan? Shart. Akwai mafhumu algaya. Wallahi ba ku ba, ko class rep ne yayi missing test ina, wallahi ba zan mai make up ba. Ba ku ba, ko class rep ne da muke mutunci da shi yayi missing test ɗina, wai fa ina ba da labari ne, ba wai don haka nake ba, ko ina ba da misali. To ko class rep ne yayi missing test ɗina, ba zan mai make up ba. Nan kuma mafhumul wa kenan? Gaya, wato an kai kat, an kai kat, mafhumul gaya kenan. Akwai mafhumul wasf. Mafhumul wasf, duk mai ƙoƙari ka bashi. Me sifan anan? Yawwa, duk mara ƙoƙari ba za a bashi ba. Mafhumul wasf. Akwai mafhumul adad. Mafhumul wa adad, ka bashi ƙwaya 10 kenan, kar ka bashi 9 dan 9 bai kaiwa, kar ka bashi 11 dan 11 ya wuce wa. Mafhumul adad kenan, sama da ƙasa. Ko to ga mafhumul muqabala, duk akwai su dai. Allah ya sa dace. Ina jin mu dan tafi a guje. Ina ma na tsaya? Oho, aw aka so shi na gama mukhalifin mushaqi, na gama nan. Haqiqatun min wada'i hashar'i. Akwai abin da ake cewa haqiqa wal majaz, wanda jiya na muku ishara zuwa ga in kun doka akwai majaz ɗin a ƙarƙashin wannan kuke da isti'ara, kuke da almajazul mursal da almajazul aqali. Da yi bayani jiya, to kamar yanzu ba sai na ƙara ba ko? Yawwa, na ce idan majazi ya gudana akan kalma, mai sunan shi? Idan kuma an jingina wani abu zuwa gaba wanda ba shi ya dace ba, almajazul aqali ko? Duk dai mun yi bayani jiya, ai ba ku manta ba. Ina cewa ai ba ku manta ba, kuma kaman kun manta.
To wallahi a jiya abu karatun jiya sai a tuna. Jiya jiya zuwa yau a ce an manta? Ai yayi kusa. Haqiqatun kawai mu tafi. Ko? Akwai haƙiƙa min wada'i shar'i, daga tsarinta akwai alhaqiqatu shar'iyya, kaji? Wa ba'du, bayan nan, fal urfi, akwai alhaqiqatul urfiyya, fal lugawi, akwai kuma alhaqiqatul lugawiyya. Nawa kenan? Yawa. Wannan shine markansu Ibnu Taymiyya da ire-irensa da suke gani babu wani abuwa majaz, ko mai haƙiƙa ne, sai dai haƙiƙan ce kala uku. In ka ce as-salatu a wurin malaman fiqihu, su za su ce maka sallah mai ruku'u da kaza da kaza. A wurin malaman luga me za su ce? Addu'a. Kun gane? Yawa. Sai ya zamo sallah haƙiƙanta shar'iyya, sallah da muka sani. Haƙiƙanta lugawiyya fa addu'a. Addabba, addabba haƙiƙanta lugawiyya duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa sunan shi me? Addabba. Haƙiƙanta urfiyya a al'adan Balarabe mai kafa nawa? Mai kafa huɗu. Duk abin da ba mai kafa huɗu ba, Balarabe a al'adarsa baya ce mai dabba. Shi yasa kaman kai yanzu Balarabe ba zai kalle ka ce maka wa dabba ba, sai dai in zagin ka zai wato ainihin yi. Amma a haka nan kawai ce maka dabba, a al'adansa ya san dabba mai kafa huɗu ne, kaman wa akuya, rago da sauransu. Araftum? To kaga akwai haƙiƙa wa urfiya, akwai haƙiƙa lugawiyya. Ana da bayan gida a lugan Bahaushe, luga bayan gida wato bayan gidanka, wannan lugawiyya ne. Amma kuma akwai a al'adance zan je bayan gida, nan fa bayi, wannan urf ne, urf. Mai gida a lugan Larabci, a lugan Bahaushe, mai gidana ne, mai gidana ne, wato mijina ne. Akwai wannan. Akwai kuma mai gida da ma'anan wanda ya mallaki wa. Akwai kuma mai gida da ma'anan oga. To yanzu wanne ne a luga? Mai gida da ma'anan wanda ya mallaki wa shine luga. Mai gida da ma'anan oga urf ne. Mai gida da ma'anan mijina shi ma menene? Urf ne. Kenan kowace kalma ba ta rasa haƙiƙa shar'iyya ko lugawiyya ko wa kawai zaka jefa ta kawai a nan. To sai ya ce gaba akwai masu ganin akwai majaz, amma majazu didduha bi qarina. Amma majaz shine kishiyan haƙiƙa, ai aiki da kalma ba akan wa haƙiƙanin ma'ananta ba. Kuna bi? To bari in dawo da karatun da tunda ya dawo. Ɗazu wa'insu sun buga da muka ce ya ake gane isti'ara. Ita isti'ara na gaya muku jiya mushabaha ne, kamanceceniya shine isti'ara. Malam, idan yanzu kai ɗin nan kai kama da zaki wurin ƙarfi, sai na ce ya asad, yawa zaki, ina kamanta ka da waye? To idan na ce anta kal asadi ya zama tashbihi, dan na kawo mushabba, na kawo mushabbahun wa wannan ko in dai akwai mushabba akwai mushabbahun bihi, to dole ya zama tashbihi. To in na goge mushabba ko na goge wa mushabbahun bihi, to shine a isti'ara kenan. Ashe kaga karina na isti'ara mushabaha ce. Sai na ce ya zaki, to wannan me sunan shi? Isti'ara. Kuna ji? Yawwa. Sai na ce idan kuma isti'ara ta gudana ne akan wata kalma, wata kalma ce aka yi aro ba awa mahallinta ba, shine ake cewa almajazul wa mursal. Idan kuma nisba ne, wani abu ne aka jingina, amma aka jingina ga wanda ba shi ba ne hakika ne. Har na baku misali jiya da gina gadan Kawo, aka ce bana yan Rufa'i ko ma'abara Kawo ko jisra Kawo ko ma wa ka kira. To yanzu ba shi ya gina ba da kansa, amma an jingina mai ne saboda shi ya ba da umarni. Wannan shine almajazul wa aqali, dan nisba ne ila gairi fa'ilihi. Kenan isti'malul kalima fi gairi mawdi'iha mai sunan shi? Almajazul mursal. Nisbatul fi'li ila gairi fa'ilihi ko ya zama almajazul aqali. Bi qarina. Sai ya ce fawaqi'un, wannan ya faru. Fa fassilan, yana da kyau ka fayyace abubuwan litubina, an gane ko, dan ka iya bayanin abin da ake so a bayani. Kana cewa abana yubinu. To mun gama da wannan.
Wa nasikhud dalili jaa akhira. To ya shiga babin annasikh walwa, duka cikin dalalatul wa muke magana? Alfaz. Kenan akwai mai shafewa, mai shafewa nasikhud dalil jaa akhira shine yazo daga ƙarshe. Mansukuhu, wanda aka shafa, muqaddam, shi ya fara zuwa a farko. Dum ka dawwama shakiran, kana mai godiya ga Allah da duk malamin da ya koyar da kai. Yakunu bit tabdili, to shi naskh yana kasancewa ta hanyar a canza wani, kenan naskun ila badal aw min al badal, ko kuma ka kira shi naskun ila al badal, kenan an shafa wannan an musanya da wancan. Kun ji? Aw min al badal bi aglas, wani lokaci ana kawo wanda yafi zafi. Kamar da ba azumi ake ba, akwai option, ko kai azumi ko ka ciyar. Sai aka ce daga baya kowa sai ya yi azumin. Kaga na bayan ai yafi zafi, shine bi aglas. Akhaf, wani lokaci kuma wanda yake mafi wa, sai a kawo mafi sauƙi, mafi sauƙi, mafi wa sauƙi. An sauwaka muku. Al'ana khafafa Allahu ankum wa alima anna fikum film musawi. Akwai kuma musawi, kaman ka daina kallon Baitul Maqdisi ka koma kalli Ka'aba, wanne yafi wahala? Akai makalla, daina kallon Baitul Maqdisi, koma kalli Ka'aba, wanne yafi wahala? Duk ɗaya ne. Kawai juyawa zan in kalli nan ko in kalli nan, duka ɗaya ne, ba wani wanda yafi wahala. Wannan shine ilal musawi, don ba wanda yafi wahala a cikin su, duka ɗaya ne. Kenan akwai badlun ilal aglas, shine ilal ashad, akwai ilal akhaf, akwai ilal musawi. Ako yawa ya fita dai. Kamar kuma yadda kuka sani, akwai naskul qur'ani bil qur'an, naskul qur'ani bis sunna, naskul sunna bis sunna, naskul sunna. Duk wannan ma akwai shi ko? Shi ma duka yana nan. Akwai mansuku tilawa wal lafz, akwai mansuku tilawa duna lafz, akwai mansukul lafz duna tilawa. Ya fita? Kenan akwai wanda an shafe lafazin, an shafe tilawan. Suratul Ahzab da ta fi haka tsawo shek, yanzu ba ayoyin da yawa. Da an sokar da wata aya, ashiru rada'atin ma'lumatin yuharrimuna, ina take yau? Ba tilawanta, ba hukuncinta. Akwai kuma wanda an shafe tilawar amma hukuncin na nan, hukuncin na nan, tilawar ne ba ma yi. A sheku wa shekatu iza zanaya, ko jefi mazinata kenan. Akwai wanda kuma an shafe hukuncin ne amma tilawan na nan, suna nan da yawa. Wallazani yatiyani minkum fa azuhuma wallati yatil fashita min nisaikum fasashidu alaihinna arba'atan wa halumma jarra. Ina na tsaya? Wallahi ban ji ba. Na'am, okay, fil misawi mun gama shi ko? To shikenan, an gama da wannan. Kamar ma babin ya kare ne. Sai ya ce sal, ka ci gaba da tambayar malaman ka dan ka samu karin wa bayani. Ina jin mu je albabu arrabi, babi na nawa kenan? Halul mustafidina wa anwa'uhum. Nan kuma kaga ya zo maganan mujtahidai ko masu fa'idantuwa da nassoshi da dalilai. To amma nan muka ce mustafidina, me yasa malam ya kawo shi jami'i? Ka san hikiman? So yake bayan ya shigar maka da mujtahid, ya tattauna game da muttabi'ud dalil. Dan muttabi'ud dalili shi ma fa yana da matsayi tsakani da Allah, ya baro jahilci, tunda yanzu har ya san dalilin da aka dogara da shi. Yanzu da yawan nan ɗaliban ilimi, mu gode ma Allah, mun tashi daga muƙallidai zalla, muna bin dalili ne. Matanmu da mazanmu galibi muna iya dan kawo dalili in aka tambaye mu. Amma ka san me takalidanci? Shine ka bi ra'ayin mai ra'ayi baka san hujjan shi ba. Yanzu kai aka ce maka menene hukuncin zina, zaka ce me? Haramun ne. Sai a ce me dalili? Sai ka ce Allah ya ce wala taqrabu. Kaga kai ka wuce muqallidi, ka gode wa Allah. Ai shi muqallidi aka ce kai me hukuncin zina, ya ce haram ce. Ce me dalili? Ya ce ni na sani, haka ne na ji malam ya faɗa. Kawai intaha, kalas, malesh, bas namshi kawai. To kaga wannan muqallidi kenan, yana bin ra'ayin wani bai san hujjarsa ba. To muttabi'u li dalili, kaga ya san dalili, zai iya koro ayoyi, ya korowa hadisai ko. Kuma jiya na muku bayani, mujtahidin ma akwai mutlaq, akwai wa muqayyad.
Shi ma muqallidin akwai muqallid a wani babi, mujtahidi kuma a wani babi. Akwai babin da zai iya zama muqallidi ne shi a wani babi. Yanzu ba abin mamaki ba ne kawai kaga malami mujtahidi babba irin Fauzan. Fauzan sai ya karanto hadithi ya ce wa hassanahu al-Albani, Albani ya hassana shi. Yanzu a babin hassana wannan muqallidi ne. Waye bi? Ya aka Albani ya hassana kawai shi dai hassanahu al-Albani, kalas, ya hutar. Raha wa saraha wa raha wa araha, shikenan. To ana iya samun mujtahidi a wani babi amma muqallidi a wani wa. Man yastafid min dalilin, duk wanda yake iya fa'idantuwa daga dalili malam, to sammihi kamar suna bil mustafid, da suna al mustafid min thalathatin, amma kala uku ne. Kun ji yanzu zai kawo su duka. Fahiya mujtahid, waye fi daraja a cikin su? Mujtahid. Sai muttabi'un, kaga muttabi'un lilwa lidalil. Sai muqallidu, Allah ya kyauta. Muqallid, amma muqallidin fa shak shi ma fa in ya zama bayan da ka iya sai nan lalura ne. Dan Allah ya ce fasalu ahlaz zikri in kuntum. Kuma ni dai ban san wani mutum ba a duniya da ya fara da zama matakin mujtahidi. Dole sai ka zama wa farko muqallidi, dole ne, dan fasalu ahlaz zikri in kuntum. Saboda haka a matakin farko ta kalidancin ake fara yi, daga baya ne sai a ɗaukaka a samu matsayi. Yawwa, wa haddu kulli wahidin, wa haddu kulli wahidin qad yaridu, ta'arifin kowa na iya zuwa. Fal mustafidu, mustafid al awwal, na farkon al mujtahid, shine mujtahidu, mujtahidi. Mujtahidi shine wanda ya masanin fikihu, wanda ya kai matakin istinbadi daga dalilai kai tsaye. Amma akwai sharuɗa da ake gindayawa na mujtahidi, ya zama yayi haddan Qur'ani, ya zama ya haddace hadisi dubu kaza, ya zama kaza. Malamai suka ce wannan duk guluwi ne, guluwi ne. Har ma wa'is malaman suke cewa in ka duba sharaɗin da wasu ke kawowa na mujtahidi, sai ka ce yanzu babu shi a duniya. Kuma bayan akwai, ko a Najeriya ba za a rasa mujtahidi ba, sai dai ijtihadin ma ai na ce muku mataki mataki ne. Wani mujtahidi ne kawai a ilimi ɗaya, wani kuma a ilimi 10. Waye yaya? To dan ka dana ce maka doktor wane wane a Kano ko doktor wane wane a kaza, sai kuma ce doktor Fauzan, sai ka ce fa huwa doktor wa ana doktor, shi dakta ne, ni dakta ne, fa huwa rajulun wa ana rajul. Wataƙila kai dakta ne amma har yanzu baka ma zama mujtahidi ba a babi ko ɗaya. Don wallahi a Najeriya akwai profesan da ba mujtahidi ba ne ko a babin at-tahajji. Da Allah buga ta tahajji ba, to alifin ba'u, alifin ba'u ina gaya maka, za ka yi mamaki ina wannan maganan ko. Islamic studies a Najeriya na da ban mamaki. Islamic studies a Najeriya, wallahi za ka iya samun wani profesa bai san alifin zuwa ya'un ba na larabci, kuma Islamic studies yayi, saboda bai da alaka da larabcin kwata-kwata. Tun da ya digirin farko har ya zama farfesa, da me yake rubutunsa? Turanci yake yi. Mu mun ga wasu ɗaliban da in suna so su yi wa malami mugunta sai su yi larabci, ya kada su kuma sun ci, je su kai ƙara a zo a karanta, wanda ya yi larabcin a ce ai kai daidai ya rubuta, shi kuma ya ce ka faɗi, ya yi abin kunya. To da sun yi larabci kawai sai ya sa musu excellent. Ku yi haƙuri mu tafi. Wal ijtihadu fihi badlul alimi, ko malam? Iz laysa kullu alimin yajtahidu. Wani malami a Kano, ina jin professor ne yanzu ko associate ne da har yanzu, ɗaya daga cikin malaman Kano daktoci da ake da su, yake ba da labarin, na sha gaya muku wannan labarin. Ɗalibai ne suke saɓani, za a ce ne suratul baqara ko me a suratul baqara. Farfesa dai a ajin a Islamic studies, hayaniya ya kaure tsakanin ɗalibai, kai ba a cewa as suratul baqara sai dai suratul baqara, kai ana cewa as suratul baqara. Sai malam to kai ka raba gaddama, ya ce ina na sani ni ma suratul baqara za a ce ko as suratul baqara. Yace abin kunya sai aka rubuta takarda fa a letterhead na department na Islamic studies, aka tura ma Arabic department da Allah su warware wannan gaddama. Sai yan Arabic suka ce a'a, ai mudafun ne da mudafin ilaihi, saboda haka ba za a ce asura ba, sai dai a cire alifin da lamun a jikin mu da a ce suratul baqarati. Baka cewa as-sayyaratul mudiri, sai dai me? Sayyaratul mudiri. Sai aka ce to haka ne, to mun gode. Farfesa ba zai warware wannan matsalar mudafin dawa.
Islamic Studies ta Najeriya kenan. In ka kuskura ka yi ta, baka zuwa majalisi irin wa'annan da zauri. Ka ƙi mutawassila da sanawiya, baka zuwa majalisin ilimi, baka za ka zama Farfesa ba larabci. A kasa gane wani addinin wanda annabi ya zo da shi da larabci shi ka iya. Kai ka taɓa ganin malamin addinin musulunci da kake a duniya ba larabci? Ba ana magana na hau ko balaga ba ne, wai alihun ba umma mutum akwai wanda bai gane shi ba. Farfesa a ce mai wannan bai gane sadun ba ne? Wai har yanzu kuna kallon girman magana ne? Ni ba tika ba ne a wurinku ne? To ku yadda ba, akwai ba matsala fa. Akwai matsala, su sun sani akwai matsala a wasu. Akwai matsala a wasu. Allah kyauta. Wata munasaba ta taɓa haɗa ni da wani dakta, ya kawo wasu littattafai, duk da haɗuwa ne kawai na lokaci guda haka, ban ƙara ganin shi ba. Ya kawo yana nuna cewa da Allah ko zai taimaka ni in sai fasahar a buga a dinga sayarwa ɗalibai littattafan kenan. Na ce to ai galibi mu ɗalibanmu sun fi karanta, yayin da ya nuna min ya rubuta littafi sun fi 50, amma duka da me ba zai iya yin Arabic ba kwata-kwata. PhD gare, kaga yana ta rubuce-rubucen nan, ya kama hanya an zama professor a hankali. Akwai matsalan, shi yasa nace muku yana faruwa. Ku yanzu masu tasowa sai a gyara. Akwai Islamic studies da yawa a nan a jami'a, ko ba haka ba? Ku shaida ne akan abin da nake faɗi, za ku ga ana ta muku turanci turanci zalla. To dole ku dage ku koyi larabci da darussan nan a zaure da sauransu. Allah ya sa albarka. Ina ne gaba? Wal ijtihadu, mai ijtihadi ko? Fihi badlul alimi, malami ya ba da ƙoƙari lil wus'i, iya ƙoƙarin sa, fil iltimasi, wurin lalubo hukumin, hukunci, salim, lafiyayye. Kenan ya ƙoƙari ya tsamo hukunci, shine mujtahidi. Wa sharduhu, an ce sharadin zama mujtahidi, an yajma al uluma, mutum ya tara karatu, fi qadri ihtiyajihi, gwargwadon bukatansa, bi hadha, da wannan mas'alan, ya tafi ya isa. Kun ji karatu malam? Yanzu idan zan yi istinbadin wata mas'ala, to ina buƙatar in taro karatu ne, amma karatun wanda zai dace da wannan mas'alar. Kal ilmi fi ma'arifil qur'ani, kaman ilimi game da sanin qur'ani, aw fil hadisi, ko sanin hadisi, man ba'il burhani, wanda shi ma mabubbuga ne na hujja, man ba. Wal fiqhi, mutum ya san fiqhu daidai gwargwado, wal usul, da usul, gashi muna ta koya, wal maqasid, da abin da ake cewa maqasidwa a shari'a, kaza haka masalih, ya san masalih ma'al mafasid, da banna. Dole ne ya san masalih da wane mafasid. Wannan babi ne mai wahalar fahimta, ƙoƙarin fahimtar maslaha da mafsada a cikin komai. Kuma wani lokaci, kamar yadda suka ce, ɗabi'a, Allah yana ba mutum muwafaka, sai ya zama ɗabi'a, a ɗabi'an mutum yana da saurin hararo ɓanna da wa da maslaha kafin su faru. Kuma shine siffar malamai na Allah. Dama an ce malami na Allah wani lokaci kafin ɓanna ta faru zai hango ta, jahili kuma sai ta zo ta yi ɓannan sai ya ce nan fa wane ya gaya mana, ba mu ji maganarsa ba. Kun gani? Shi yasa in kuma ta ba da wannan ake fifita ma irin su malaman Saudiya akan su wasu malaman Ikhwan da yawa, su Kardawi. Za ku tana Kardawi da kansa yake cewa malaman Saudiya sun fi mu hangen nesa, ji shi. Yace da da'awa ta fito na takarib takarib ɗin nan, interfaith, a hada addinan nan waye waye, ya ce su malaman Saudiya suka kyamace ta, suka dinga fatoyi suna cewa ba ta da kyau, ba ta da kyau. Yace mu muka je muka karɓa, sai ga 'yan shi'a sun mana wayo, ashe so suke. Da kuma magangaren wa ijma'i wa ikhtilafi da saɓani, dukkan san su, ina aka yi saɓani, ina ne babu wa saɓani, dan kar ka zo ka taɓa mas'ala ta ijma'i. Wa atharil a'immati, da kuma ka san gurabun malamai al-aslaf, magabata. Akwai littafi Fatawar Sahaba ko akwai Fatawar Tabi'in, akwai ma littafi Ulama Sahaba. Ulama uwa duka akwai. 96 sai 97. Wal ilm, ka sami ilimi fi nawazilil wa hayati, game da abubuwa da ke faruwa a rayuwa. Wa indahu qawaidul lughati, wa indahu wane kuma tare da shi akwai ka'idojin larabci. To kun ji karatun luga ta zo, ina masu tsine mana hau, to ku daina.
Ku sa mai albarka ku koya. Shine ma'ana wa indahu, tare da shi, qawaidul lughati. To biha, da wa'innan siffofin, fakun, ka kasance, mustanbital ahkam, mai samu hukunce hukunce, mimman ba'in nususi bil ihkami, daga mabubbugan nasoshi, kuma ka kyautata. Wal aslu, amma asali, la yajuzu, baya halatta, an yuqallida, mutum ya zama muqallidi, yana kwaikwayon shaksan wani mutum kawai, biduni ajizihi, ba tare da gazawa ba. Id, domin ƙuyyida, an yi ƙaidi, mai zama muƙallidi sai ya zamto gajiyayye. In ka kasa ne kake yin taƙalidanci, amma in baka da kasawa, kai ma ka zamto mai neman dalili. Wakila, kuma an ce malamin da za ka yi taƙalidancin, in akwai ajizancin, to an ya kuna shaykhan adila, ya zamo malamin Allah ne adali. Fasalu ahla dhikri in kuntum wa yas'alu ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina. Kazaka, haka nan muftiyan, ya zama mufti ne, yujibu sa'ila, da zai ba da amsa ga matambayi. An ce matambayi baya wa baya bata. Halla sa'alu idza lam ya'lamu, innama shifa'ul ayyi su'al, tambaya. Fa in asaba indahu al-ajrani, idan ya dace to yana da lada biyu. Wa inda ma yuqdi uzul gufrani, in kuma yayi kuskure, ana fatan Allah zai gafarta masa, dan hadisin idza jtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, wa idza jtahada fa aqda falahu ajrun. Ya fita da kyau. Wal mustafidu thani, to na biyu shine al mustafid. Mun gama da al mujtahid, malam. Yanzu kun ji na farkon nan da muka ce mujtahidi, an ce al aslu la yajuzu an yuqallida shaksan, baya halatta ya mai da kanshi wa kuma muqallidi, sai dai akwai gazawa. Kenan a nan ko da ni mujtahidi ne, in na gaza a wani fannin, ya halatta ne ta kalidanci. Eh, an gama da mujtahidi, ina jin za mu shiga mustafid, afwan kai, muttabi'u lidalil. Fa huwa almuttabi', shine muttabi'u lidalil, id, domin yatba'u dalila, yana bin dalili ne. Wa huwa almuttali', shine mutum mai yawan bincike, ala adillatin, akan hujjoji, bi fahamin shamili, kuma yana da fahimta, gamammen fahimta. Kaga kenan ba wai a'a, yana da fahimta shi ma irin nashi, amma dai bai kai matsayin a kira shi wa mujtahid ba ne. Galibi dukkan mu muttabi'una lil adilla, ba mujtahide ba. Wala muqallidun bi ra'ayin hasili, ba yana ta kalidanci ba ne da wani ra'ayi tabbatacce samamme, illa bi haja, sai dai in ya buƙatu shi ma, ila taqalidi, zuwa ga yin taqalidancin, fa ya'khudhu al arjaha, to sai ya riko da kauli mafi rinjaye, bi tasdidi, da daidai. Anan kun gani, tunda aka halatta wa mujtahidi ma yana iya taƙalidanci a wani babi, to min babi aula a halatta wa muttabi'u lidalil, dan yana ƙasa da shi. Wal mustafidu thalithu, na uku, al muqallidu, shine muqallidi, id ya'khudhu ra'aya, shi fa Allah ya kyauta, ya ɗauki ra'ayin malamai, ka nassin, yanda ka san aya ko hadisi, yusnidu, wanda aka kawo da isnadi. Kun gane karatu na? Allah, in malam yayi magana, to shi fa maganan malam kaman dutse. Mu kuma Ahlus sunna salafiyun, daga cikin ni'imar da Allah ya mana, ka gane, muna iya fahimtan daidai da kuskure. Duk girman malami ba a cewa ba zai iya wa kuskure ba, babu shi. Kun gani? Kuma wannan shi kai shi muke tun daga malaman da ake gani muna tare da su, an san mu da su, dukkan su za mu iya ganin abu kaza mu a wurin mu ba shi ya dace ba, su a ganin su ne haka ya dace, ko kuma abu kaza ba daidai ba ne mu a fahimtar mu ko fahimtar wasu malamai da muka gani ga abin da ya fi zama daidai. Bawa dan muna da malami sai a ce komai yayi daidai ne, duk fahimtansa daidai ne, duk matsayin da ya ɗauka ita ce matsaya. A'a, ko a nan da muke tare da ku za mu ɗauki wata matsaya ko ku ɗauki saɓaninta, kuma a ci gaba da rayuwa tare. In ka ce kowa sai ya bi ra'ayinka ma, ka baka da hankali. A cikin ɗaliban da ke gaba da kai masu lizumtan kama, musamman abin da yake maslaha da mafsada, to mahanga na bambanta. Akwai abin da yanzu malami na zai iya gani shi akwai maslaha, ni kuma in ce in za a kashe ni ba maslaha, ban ga maslahan ba, kuma ba zan taɓa yi ba, saboda shi ya ga maslaha a ciki, ni kuma ɓanna na hango. Domin shi wannan ganin mafsada Da maslaha, hange ne na nesa da bai wadda Allah ya makowa. Amma ga nassi, ga aya, ga hadisi, to wannan baya halatta wani ya saba. Amma wurin mura'atul masalih da mafasid, malam wani na iya ganin akwai maslaha yin abu kaza, ni kuma an ga mafsada ne, ko shi ya ga mafsada ne, ni kuma an ga maslaha ne. Ana iya samun wannan. Wannan kuma kar ku damu da shi, yana nan yana faruwa kuma zai ci gaba da faruwa, ba zai kuma ƙare ba. Mura'atul masalih dawa. Haka fatawa, malami na iya bada fatawa, wani ɗalibinsa ya fahimci saɓanin haka saboda yana da wasu hujjoji da wasu malaman da ya ga sun yi tattauna matsalan da hujjojin da ya fi na malamin can nashi, saboda haka sai ya sake. Kun fahimci Hausa na? To wannan abu ne da tuntuna akwai shi, ba wani sabon abu bane. Sai dai ku dinga lura, Najeriya ko wayewa a hankali ake ta wayewa, a hankali ne. A irin urfinmu mu na Najeriya, na taɓa gaya muku wannan wani majalisin asubahi, in aka ce malam wani zai ma wani raddi, mu gani muke faɗa za a yi. Galibi a urfinmu mu sai a ga kaman faɗa ne. Inda kuma za ka gane, inda za ka gane shine, ni ɗin nan yanzu ina da wasu malamai da sun shahara, sai in fitar da wani karatu sai in ce raddi ga malamina. Ko wani cikin kunan sai ya ce kawai Malam Jamilu sai ya rubuta raddi zuwa ga Malam Abu Safiya. A yanda aka san mu da shi sai ya ce, sai ga an fara kiran shi, Malam Jamilu mai lafiya, mai kasha. Haka ina nufin ba fa, amma meye matsalan? Dan meye matsalan? Kun shiru ina magana. Amma urufin mu fa, har ma in wani yaro zai zo ya raddi sai a ce ya za ka yi ma wani raddi, ya za ka kira abin raddi, ka yi rashin kunya. Kuma shi raddi ya kira. Urufin namu ne ba a gama wayewa ba ne, sai ana kalman wane raddi. Ba a gama ba, ba a daɗe ba wani matashi ya ce yana raddi ga wani malami, aka yi ta ganin bai kyauta ba, ya zai kira abin raddi? Malam ku malam magana, ya zai raddi ga wani? Kenan ana ganin kamar raddi faɗa ne, raddi kalma ce kamar ta cin mutunci. A urfinmu ba mu waye ba na magana kalmar raddi fa ana yi tsakanin Usaimin da Bin Baz, Albani da Bin Baz, Albani da Albani, duk Albani da, kun gane suna yi, ma'ana gyaran wata fahimta, gyara wata fahimta. Kenan yanzu ɗalibi na iya cewa raddi zuwa ga, amma ko ni ban baka shawara yanzu in zaka min gyara, dan Allah kar ka sa zaka min raddi, saboda in ka sa zaka min raddi ba za a fahimce ka ba. Duk da ni na san ma'anar raddin, amma ka ce zaka min raddi, to za ka ɓata rawanka da tsalle. Duk ƴan uwanka ɗaliban ilimi za su kalle ka mara kunya, ko za su kalle ka wani wanda yake, ka gane? Amma kaɗan yi amfani da wata kalma da su mutane suna kyautata mata wa zato, kawai shine illa iyaka. Amma raddi ba wani matsala bane. Raddi a ilmance ana yi tsakanin manyan malamai, sai dai urfinmu da irin yadda ake raddin a al'adance, galiban in aka kira abin da raddi, to in aka zo aka fara sai kaga waɗanda suke raddin wasu ba su iya ba, sai kaga ya tafi da zagi da cin mutunci da waye. To shi yasa mun ga raddi da aka yi ma wa'insu har malaman namu ma aka kira shi da suna raddi, aka ce mai kutubi, aka ce mai katon banza, aka ce mai kaza, duk aka yi zagi, kuma da mai sunan shi. Shi yasa muke wani lokaci jin tsoron kalman da mun ga an jingina ta ga wanda muke dan mutuntawa, saboda yanayin usulubin an yi mana a baya da sunan raddi aka yi wa malamanmu, duk kalmar rashin mutunci sai da aka faɗe ta gare su, wawa na gari kaza, dolo na gari kaza, kuma duka dai me maudu'in raddi. To dole ka kalmar sai ta baka tsoro, sai kai tsammanin tarihi zai yi mai taka abin da aka yi nan. Amma wallahi asali kalmar raddi, ku fahimta, kalma ce da ana aiki da ita. Malamai da na yi karatu ba a daɗe ba a Tudun Wada, ni aka ba ma maudu'in da na tattauna game da matsalar raddi, har na ba da misalan takardun da aka wallafa akan raddu, ar-raddu ala wani, ar-raddu ala al-Bakri, ar-raddu ala al-Jahmiyya. Nace su Ibnu Taymiyya duk sun rubuta, ko ba haka ba?
Malamai isu isu, Laisu bin Sa'ad, Malik, duk sun ma juna raddi, amma da raddi da ma'anan shi ne kyau. Bai kamata ya zama faɗa ba, bai kamata ya zama cin mutunci ba. To mu kuma galibi a Najeriya, galibi da kaga sunanka ya biyo bayan raddi, in ba isa ba, wallahi in ba isa ba, sai ta ƙwace wa mai raddin. In ba isa ba, sai ke in mai dattaku ne, malami mai mutunci, to sai ga yayi ya gama lafiya, ba cin mutunci. Kuma akwai su suna yi, suna yi masail da yawa. Za ga wasu malaman musu Sheikh Bashir, su Sheikh Yaya, sun ɗauko sun yi raddi a ga wa'insu, amma za ga har sun gama ba cin mutunci. Amma akwai wasu matasa kuma da za ga su in suka ce za su yi raddin, sai ka ga an bige da zage-zage. Bai faruwa tsakani da Allah? Ɗaya daga cikin yawa, Malam Usaimin, ya rubuta littafi Afsau Tabi'in. A cikin ƙasa, a littafin a ƙasa ya ce dirasa, ya ce wai darasi ne aka yi, ya kawo kalmar hadi'a. Ba ma'ana hadi'a da Hausa, wato raddi ne cikin wa tsanaki, ba hayaniya za a yi ba. Yana na a bangon littafin har gobe, haji ba goge ba. Ba wai hayaniya ba ne za a yi, ba wai hayaniya ba ne za a yi, ba zagi ba ne, ba cin mutuncin wani za a yi ba. A daina tsoron an ji an ce kalmar wa raddi, a lura da waye zai yi. Idan wanda zai yi din mai dattaku ne, mai ilimi ne, mai mutunci ne, to kada ta ba kowa wa za a yi, kuma za a gama lafiya, wato gaskiya za a tabbatar kawai. An gani yawa, a wata mummunan kalma bace ba, sai dai kawai urufinmu ne da yadda ake raddin. Allah ya kyauta. Shi yasa yanzu da za a zo a samu wani gwamna a tsitsi ne mai albarka, a zazzage shi, sai a ce ayyo anwa makarfar raddi. Kaga wannan zage-zagen shine wa a irin namu urfin, sai a ce gashi an ce a kulle masallacin malam wani yana ma gwamnati wa raddi, kuma cin mutunci fa yake yi. Shi yasa Allah ya ji kan wannan mai littafin Alfarqu bainan nasiha wa ta'ayyir. Kaga bambanci tsakanin nasiha da wa cin mutunci. Akwai nasiha, akwai kuma wa cin mutunci. To suna da bambanci. To mu yau da an ce raddi sai mu fahimci me za a yi, cin mutunci. Kuma akwai masu yi, akwai kuma da sunan wa raddin. Allah ya kyauta. To ina jin an dai gane kadiyar da kyau. Allah ya gafarta mana ya samu dace. Wakila an yakuna shaykhan adila kadhaka muftiyan yujibu sa'ila fa in asaba indahu al-ajrani wa indahu na fa koma bai ina ta karatu wa indahu ma yuqdi dhul ghufran dinna yi wannan ala adillatin bi fahmi shamilin wala muqallidun bi ra'ayin hasili illa bi hajatin ila at-taqlidi fa ya'khudhu al-arjaha bit-tasdidi wal mustafidu thalith al-muqallidu idh ya'khudhu ar-ra'ya ka nassin yusnidu ma laysa hujjatan li jahlin zahiri minhu yuridu hukma shar'in qahiri. Yace ma laysa hujjatan li jahlin zahir, ko wato abin da kuma wato ya ɗauke shi kamar nassi ne, yusnidu wanda ake kawo shi da wa wanda ya kawo shi da ya ce ma laysa hujja, kuma abin da kwata kwata ba hujja ba ne, li jahalin zahir, saboda jahilci ya riga ya bayyana. Wato jama'a, cikin al'umma ma akwai jahilci, kuma gashi mu masu da'awa ne, muna so ne mu janyo mutane, ba muwa mu kore su ba, so muke mu janyo mutane su fahimce mu. To mu ma mun sa hikima, mun sa dabara dan a gano da'awar mu. Yawa, duk wani lafazi mai kore mutane mu nisance shi, mu yi amfani da lafazi mai janyo mutane. Mu janyo mutane su gane salafiyyar nan, su gane gaskiyar nan, su gane gaskiyan. Ka dai zo, in ka zo ka ji me za a faɗa. An fahimta ko? Mu janyo su, su zo, su zo. Ma laysa hujjatan li jahlin zahiri minhu yuridu hukuma shar'in tahiri. Yace li jahlin zahirin minhu, saboda jahilci da ya bayyana daga wurinsa. Yuridu kuma shi wai yana son hukumar shar'in tahir, hukunci na shari'a mai tsarki, amma ya bige da yin takalidanci ko. Jaza su'alu, ya halatta shi ya tambaya, min ladun muqallidi, amma a wurin muqallidi ya fita ya tambayi wa mustaftiyan, malami mai fatawa, yana mai neman fatawa, li alimin, ga malami, mujtahid, wanda yake mujtahidi. Ku ji karatun. I'radu jahilin an taslimi, jahili yaki ya kauda kai daga sallama ma Allah da manzo, Bi hujjati taqlidi, da hujjan yana kwaikwayon malam wani, zutta harimi, wannan ma'abocin haramci ne, wato haramun ne. Ka ce kai ba za ka sauka daga ra'ayinka ba na malam wani bayan an ma bayanin gaskiya. Allah ya sa albarka. At-ta'arudu bainan nususi wa turuqul khalas minhu. At-ta'arud shine cin karo, bainan nusus, a tsakankanin nassoshi, wa turuqul khalas minhu, da hanyoyin kuɓuta. Da hanyoyin wane? Kuɓuta. At-ta'arudu bainan nususi, cin karo tsakanin nassoshi, wa turuqul khalas minhu, da hanyoyin kuɓuta. Ta'arudu nususi aslan, cin karan nassoshi asali, lam yaqa, bai faru ba. A ce wai nassi da nassi sun ci karo, babu shi. In dai aya da aya ne ko aya da hadisi ingantacce su ci karo a kasa haɗawa, babu. Li'annahu tanaqudun, dan ya zama tafka da warwara ai. Lam yuqtana, ba a gamsu da wannan ba a musulunci. Lakinnahu bi hasbi ilmi mujtahid, sai dai ya danganta da ilimin mujtahidi ne. Yarahu waqi'an, zai iya ganin kamar hakan ya faru, li zannin munfarid, saboda zato nashi shi kadai. Sai ya ce ni fa na kamar sun ci karo, kaga wannan zaton shi ne. Idza ba da ta'arudun nususi, in ya bayyana gare ka kamar nassi sun ci karo, kai ya bayyana gare ka haka, to alaihi, ya zama wajibi ga malami an yajidda lil khulus, yayi ƙoƙari dan kuɓuta. Akwai tsallake ne? Yayi ƙoƙari dan kuɓuta. To ta ya ake yi? Yanzu za mu zo magana kenan yanda ake jam'i ko tarjihi ko alluju ila nasq ko at-tawaqquf. To sai ya ce bil jam'i, farko sai ya jam'i. Ko malam, a haɗa wannan hadisin da me da wancan, sai a bautawa wa Allah da su, ba shikenan an huta ba? Kawai ai jam'i, rabbul mashriqi wal magharibi, rabbul mashariqi walwa. Sai ka ce akwai wurin fitowar rana lokacin hunturu, akwai lokacin fitowanta lokacin bazara, akwai lokacin faduwanta lokacin hunturu, akwai lokacin faduwanta lokacin bazara. Ina fata kun fahimta. Shikenan kawai. Kaga an samu mashriqi da magharibi. In ka ɗauki hunturu, bazara, an ɗauki me? Mashriqe ne, magaribe ne. A in ka ɗauki hunturu da hunturu, lokacin fitowar rana a hunturu, lokacin faduwanta a hunturu, kaga ɗaya ɗaya, to shine mashriqi magaribi. Lokacin faduwanta hunturu, lokacin faduwanta bazara, lokacin fitowanta hunturu, lokacin fitowanta bazara, kaga nan kuma ya zama me? Ko ba haka ba? Masharik magarib ma daga cikin mafitan duka kana iya cewa tagaliban ne. An kira gabas, kudu, arewa, yamma duka masharik, saboda tagalibi shi ma akwai wannan mafitan. Mafhum? In ka so ma ka ce almashriqi da aka ce da alwa, ba ya samu alifin da lamun ba? To tunda ya samu alifin da lamun, shi ma mashariki da magaribi ne, saboda jam'i ne a ma'anansa. Kun manta al-mufradul mudaf? Ban ma tsallake wani baiti ba da kuwa da nake bayanin umumi. Al-mufradul mudaf ai shi ma amni, ni'matullah, bismillah, ko shikenan. Ai jam'i ko awwalan ma'a tawfiqi, sai a hada bainan nusus, tsakanin nasoshin. Dum alalwa tashwiqi, ka dawwama akan shauki na ilimi, kar ka taba jin ilimi ya fita a ranka. In aka yi ƙoƙari a yi jam'i bai yiwu ba, wanda wannan duk mun sha bayani a kansa, fannasku, sai a tafi zuwa ga wani ya shafa wani. Yaushe ake magana nasku? An san tarihi ko? Ba'dahu, ya biyo bayan jam'i, min at-tasrihi, shi ma baro baro yanda yake shine akwai tasrih. At-tasrihu a cikin aya ko hadisi baro baro, Allah sai ya bayanin wannan ya shafa wancan. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum, an shafa na baya kenan, wannan tasrih baro baro. Ko kuma kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha, ni na hana ku, na ce yanzu ku je ku yi. Kaga tasrih a nassi gashi baro baro. Aw yu'lamu tarikh, ko a san wa tarihi, ko a san tarihi. Aw yu'lamu tarikh, ko a san tarihi. Ma'anan ko a san wa tarihi shine ga wanda ya fara zuwa ko Sai a ce kana akhirul amrayni min rasulillah, abu na ƙarshe na manzon Allah, tarkul wudu'i mimma masatin nar. Kaga an san na farko, an san na ƙarshe, to sai ya zama na farkon za a shafe da nawa? Bittan ƙihi, kuma ta hanyar tacewa, an san tarihi tatacce. Ko ƙaulus sahabi, malam sahabi da kansa ya ce abu na ƙarshe da ya faru shine kaza, da muna kaza, daga baya aka ce a daina. Kamar Aliyu ya ce da muna miƙewa an ga gawa, daga baya Annabi ya zauna ya ce kowa ya zauna. Kaga an daina miƙewa kenan an zo wucewa da gawa. Amma da an zo wucewa da gawa kowa sai ya miƙe, sai ya zama yanzu an shafe shi. Misali shine maganan sahabi kenan, ko ijma'i ya kullu akan an shafa abu kaza. Wa ba'dahu tarjihu bid dalili, to bayan nan ana iya tarjihi ma ta hanyar wasu dalilai da kuma karanta cikin Albidaya, hanyoyin tarjihi guda 23. Za a yi cewa wannan ai shine mai kissan, wannan ba shi ba ne mai wadin, bari a rinjayar da hadisin mai kissa akan wanda ba shi ba ne mai kissa, ko kuma wannan mutawatir ne, wannan waye ahad ne, ko ba haka ba shek? Ko a ce wannan menene, an yi saɓani game da ingancinsa, wannan ba a yi wa saɓani ba, wanne za mu ɗauka wanda ba a yi wa saɓani ba? Ya fita? Ko a ce ai ma mun gano wannan menene mutlaq ne, wannan menene muqayyad ne, ko mun gano ai wannan ma am ne, wannan menene, ba cin karo tsakaninsu, kawai yuhmadul wa am alal khas, ko yuhmadul mutlaq alal muqayyad, ko yuhmadul mujmal alal wa mubayyan. Ko duk dai kun san irin wannan karatun. Kawai tarjihi suna nan hanyoyi da yawa, wasu malaman ba sun kai su har hanya 60. Min wujuhihi, za a yi tarjihi ne ta hanyoyinsa. Min ittirabin qad umin, wanda kuma hadisin kafin a ce sun ci karo sai ya kuɓuta daga ittirabi fa. Ma'anan ittirabi, ka san in akwai ittirabi dama to ɗaya ya inganta kenan, ɗaya bai inganta ba. Domin muttarib ingantacce ne, da'ifi ne. Shikenan kawai sai ka ce wannan ne ingantacce, wannan ba ingantacce ba ne, da wa za mu yi aiki? Ingantacce. A idan ya zama gaba ɗayan su kowa ya kuɓuta kenan ingantattu ne, kuma a zahiri kamar suna cinwa karo, to a nan ne sai ka zo zuwa ga jami'i ko nask ko tarjihi. In kai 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 ka kasa yin tarjihi, sai ka tsaya tawaqquf. Amma fa sun ce ana faɗi ne bai da misali ingantacce. Ka ce min ga aya da aya ko ga aya da hadisi sun ci karo, an yi an yi a haɗa, abin ya ƙiwa ya ƙi haɗuwa. Kuna bin karatu na? Abin ya ƙi haɗuwa, malamai sun haƙura an aje ayoyin nan ko hadisan nan, to wannan bai da misali ingantacce, babu misali, faɗi kawai ake. Dan da an samu misali ingantacce, cin karo da an kasa jam'i, an kasa tarjihi, to da ya tabbata musulunci kenan ba gaskiya ba ne. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan. Duk wani saɓani da za a kawo ko cin karo a zahiri, za a ga akwai yanda malamai suka hada insha Allah. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ba. Shi yasa dan kada ma ya zama ba a sani din ba, sai suka dinga rubuce-rubuce akan wannan babun, irin su Ibnu Qutayba sun yi na Qur'ani, sun yi na hadisai. Ga Malam Muhammad al-Amin Shanqiti yayi na Al-Qur'ani. Ko malamai suna ƙoƙari duk inda aka zo wani hadisi kamar yana cin karo. Yanzu kaga Ibnu Hajar a Bulugul Maram da gangan ne fa yake kawo hadisan nan kamar masu cin karo. Wallahi intentionally ne, qasdan an qasdin fa'ala, da gangan yi haka, saboda ya san malamin ka in gogagge ne to ba zai karanta hadisan ya wuce ba, sai ya hada maka bayanin su. Sai ya ga ya kawo hadisin Busra, sai kuma kasa ya kawo hadisin Talq ibn Ali da gangan. Sai ka ce to ai na saman ya karyata na kuma can, sai ya ce Bukhari ya ce ba hadisin da ya kai shi inganci, nan kuma Ali ibn Abdullahi ibn Ja'far al-Madini ya ce ba wanda ya kai shi inganci. Cikin duka sun inganta. Wannan ya ce in ka taba al'auranka ka sake alola, wannan ya ce in ka taba al'auranka tsoka ce a jikinka, ba sai ka sake alola ba. Kaga kamar suna cin karo. Da gangan ya kawo dan malamin ka ya hada maka ya za a bauta wa Allah da su. Kuma za ka ga duk wanda ya sharhin Bulugul Maram, za ka ga sai da ya tsaya a wurin ya jami'i din da su. Malamai sun iya jami'in, ga irin taba wanda ke bata alola, ga irin taba wanda baya bata alola, suna bayani. Allah ya sa albarka.
Kun ji wannan karatun? Yawwa, saboda haka wannan shine. Wa haisu matarjihu qad ta'azzara, idan ya zamo tarjihi ya ta'azzara. Kun gane, muka ce kalmar ta'azzara galibi ana karanta ta da zalum, wannan zalum, ta'azzara da zalum. Kun gane tambihin? To, tawaqqafa al-faqihu, malamin fiqihu kawai sai ya tiris, sai ya dan yi wa tiris, kaga sai ya cease of action, ba zai yi aiki ba kai domin yuharrizu, ya iya iyakance mas'alan. A nan ba wai ka yi watsi da hadisan ba ne har abada, so kake Allah ya bayyana maka ya za ka yi aiki da su wata rana. Khatima, za mu kula littafin nan haka ne, mu shiga littafi na gaba. Alhamdulillahi alal wusuli, yabo da godiya sun tabbata ga Allah akan isowa wannan wuri da muka yi, shine isowa ila khitamin nazmi, zuwa ga ƙarshen waƙe, fil usuli, a ilimin usuli fiqh, ma'as salati sinu har taslimu, tare da salati abokin haɗinta sallama. Kenan yayi salati ya haɗa ta tare da wa? Kun gane sinu ai yar uwarta, ai alam ta'lami anna rajula sinu anna Allah ala nabi, ga manzon Allah, haqquhu ta'zim, wanda haƙƙin annabi akan mu shine mu mutunta shi, wa ahlihi, da iyalansa, alkiram, masu karamci, wal athari, masu tsarki, wa sahabihi, da sahabbansa, al'a'immati, manyan malamai, al'akhyari, zababbu mutanen ƙwarai. Allah ya sa albarka. Malam ya ce ya gama littafin a 7 ga watan 3 2022. Shekara nawa kenan yanzu? Shekara 4 kenan ko? Yawa, kamar yadda aka sani, daura ce da muke yi a cikin littattafai guda biyar. Cikin ikon Allah mun sallami littafi na farko yanzu, haka ne? To, da wannan kai tsaye za mu shiga littafi na biyu. Ina ganin littafin da za mu shiga littafin risala ce ila talibul ilmi libin Abi Zaid al-Qayrawani. An fahimta? Insha Allah ta'ala. Allah ya sanya albarka. Za mu tsaya a nan mu dan tsahirta ko minti 2, daga nan sai mu daura insha Allah. Allah ya sa albarka. Barakallahu fina wa fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.